Tashin alkiyama zai iya farawa a jumu'o'in da za su iya zuwan mana nan gaba, domin babbar alamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to tabbas lokacin tashin alkiyama ya gabato, ko kuma in ce ya kusanto.
Sign that I could not have imagined would come true in our lifetime. This sign shocked me more than anything else. And there are people right now that are worshiping Lat and Uzza.
La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Na san an zaka ci kai kuke, ko kuma in ce kun kagauta da ku ji babbar hujjar da za ta sa a tashi alkiyama. Ga waɗanda ba sani ba, yau shekara kusan 1400 kenan da wani abu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tara ana bautar gumaka, har ta kai ta kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya destroying din duka waɗannan gumaka. Kuma daga ciki ya mention ya ce in dai har a cikin Laraba aka dawo da wannan bautar gumakan, su ne Lat and Uzza, to tabbas shine babban sign din tashin alkiyama. Wanda a yanzu haka kuma fa Laraba sun fara bautar Lat and Uzza. Saboda haka dan uwa, mai ka tanada domin gobe kiyama? Dan Allah kuma na sharing din bidiyon nan domin yan uwa musulmai su amfana, da kuma wanda yake da rabo cikin musulunci ma.
Turn to Allah before it's too late and share this everywhere.
Subscribe my YouTube.